يدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
To Malam Umar, ashe wani kaɗai nake jin sanyin nan ba. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku al'ummar duniya. Allah subhanahu wataala sai ya kirawo al'ummar duniya ga baki ɗaya, ya ce qad ja'akum burhanun min rabbikum. Haƙiƙa hujja ta zo daga Ubangijinku. Wato da Allah subhanahu wataala ya kira Alƙur'ani da suna hujja, saboda me? Wato hujja ne da yankan shakku ga dukkan wanda yake ganin shi Alƙur'anin bai ishe shi ya bauta ma Allah da shi ba. Sai ce to burhanun min rabbikum, lalle yankan shakku ko hujja ya zo maku daga Ubangijinku. Wa anzalna ilaikum nuran mubina. Bayan cewa shi Alƙur'anin da Allah subhanahu wataala ya saukar a can ko a baya shine yake nufi da burhanun, sai kuma ya ce wa anzalna ilaikum nuran mubina. Sannan Allah subhanahu wataala ya saka maku da haske wacce take a bayyane, bayyananniyan haske Allah subhanahu wataala ya sako maku da ita. To aka maka Allah, zaka yarda da cewa Alƙur'ani bayyananniyan haske ne, ta yanda idan ka kalli tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da aya ta aqimus salata wa atuz zaka, tun daga wannan lokacin fa ake yin sallah a ɗakin Ka'aba har izuwa yau ba a samu rana ɗaya da aka yanke yin sallah ba. Kun san an yi corona ai, an hana sallah a dukkanin inda ka san ya cancanci a yi sallah, amma ko a wannan lokacin sai da aka samu wayanda suke kwagawa suke yin sallah, saboda ka gane cewa lalle wa innaha lakhabiratun illa alal khashiina. Wato mai tsoron Allah ne kadai zai iya tabbatar da cewa sallah sallah ce aba ce mai girma. To Allah subhanahu wataala sai ya ce wato wa anzalna ilaikum nuran mubina, zaka yadda da hakan saboda kai a karan kanka yanzu ba lallai ba ne ka iya jera kwana 30 kana yin sallah a kan lokaci ba tare da ka saba ba. A ce ka yi kwana 30 kullum kana yin sallah sau biyar a daidai lokacin da Allah subhanahu wataala yake so, sai dai in kai ƙaramin mashagalci da duniya ne. Amma dole wata rana za ka yi ta tare da ka saba minti 2, 3, 4 ko abin da ya sama da haka. To amma tun daga wannan lokacin, shi yasa Allah subhanahu wataala da ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, sai ya ce lillazi bi bakkatan, me ya ce? Wato da ya ce wannan daki mai albarka ne, sai ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wato in ka leka da cikin masallacin nan ba abin da za ka gani in ba ginshiki ba, amma an ce maka fihi ayatun, to me za ka gani a wajen? In kana da kallo kallo satellite, za ka ga a koda yaushe ka kunno ɗakin Ka'aba sai ka tarar da su da aƙalla mutane sama da mutum 100 suna yin sallah a wajen ko da wani lokaci. Kai ɗan Najeriya ne, baka saba yin sallah a kowane lokaci ba, kawai lokuta guda biyar ɗin nan kake yi. Kai ma saboda damuwa ce ta maka yawa, da natsuwa za ta samu natsuwa, kai ma za ka iya yin sallah. To ko da wani lokaci ka kamo wannan tashan, za ka tara ana yin sallah a wannan wajen. Kaga wannan ya tabbata da cewa nuran mubina. Ka duba Yahudawa da Yahudancinsu da annakirancinsu da dukkan wani gilli da ƙyashi da suke ji a zuciyarsu, amma har yanzu nan gani nan bari. To Allah subhanahu wataala sai ce fa ammal ladzina amanu billahi, ka sani cewa dukkanin waɗanda suka yi imani da Allah, wa tasimu bihi, wato kuma suka yi riko da shi Allah ɗin ko da abin da Allah subhanahu wataala ya aiko maku da shi. Wato wannan ana so a bayyana maka wani matsayi ne na mai imani wanda sai ka kai zakakuri sannan zaka shiga cikin wannan matsayin. Sai Allah subhanahu wataala sai ce fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu. Allah subhanahu wataala ya ce da sannu zai shigar da su wayanda suka yi imani suka yi riko da littafin Allah cikin rahamarsa. Ashe kenan in dai ka tambayi kanka ka yadda da cewa kai mumini ne wanda kai riko da littafin Allah, ka yadda da dukkanin dokokin da Allah subhanahu wataala ya sajjala a cikin Alƙur'ani, to ka kaddara kawai kai mumini, wato ka kaddara kawai kai kana cikin rahama Ubangiji. Kuma za ka yadda da haka ta yadda duk wanda ya yadda da wannan sharaɗin da na kawo, to a duk yanayin da za ka tsince shi ko a duk yanayin da za ka kalle shi, za ka gan shi ya sha bamban da al'umma. To shine abin da ake so ya tabbata wato a sifanka. A duk inda ka shiga sai dai a ce to shi dai matsalar shi dai mabiyi Alƙur'ani, amma dai iya sa hula dai kan ba a fi shi ba.
Ka gan shi da agogo, ka gan shi da kaya, ka gan shi da kaza. Ai ta lissafo kwalliyanka da mu'amalanka na mutanen kirki. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka yau ko hoto za a kalla, ka je ka buɗe duk inda ka san ana sajjala hoto, ka buɗe, ka kalli na al'umma, ka kalli na al'umma. Ka yi muƙarana tsakanin mu al'umman da su al'umman, ka gani a tsaye ma a ƙira wa Allah subhanahu wataala ya fi halitta da ƙiran mutanen kirki. Su shigo mu shigo, su faɗa mu faɗa, a kalli bakunanmu, a kalli abubuwan da suke fita daga cikin bakunanmu, ka gani da magananmu da maganansu ɗaya ne kuwa? Su ma sun san ba ɗaya ba ne wallahi. Su shigo mu shigo, a kalli shiganmu, a kalli shigansu, a gani ɗaya ne kuwa? Wallahi tallahi su ma sun san ba ɗaya ba ne. Wani posting na ga wani yayi daga cikin yan uwa, sai wani ya zo a comment section ya rubuta cewa kai, yan ƙalaƙatan nan fa ƙarshe ne, in dai wanka ne fa. To kaga shi a wajen shi, shi gani yake wai kai ɗan ƙalaƙatan. To yanzu akwai wani ɗan ƙalaƙatan da ya wuce ɗan ƙalaƙarata wanda zai zauna a cikin masallaci ya sa hirami? Kai kullun kana binciken me Allah ya ce ka yi, ka yi, me Allah ya ce ka bari, ka bari. Shi kuma kullun cewa yake qalal muallim rahimahullahu. Akwai cikakken ɗan ƙalaƙata wanda ba wannan ba? Wai su suna ganin kamar ma cewa ɗan ƙalaƙatan kamar wani abu ne na burgewa, in sun faɗa suna ganin sun burge. Kuma wallahi tallahi ina mai tabbatar maku da rantsuwa akan cewa duk mutumi wanda yake kallon kanshi da suna malami har ya iya buɗe baki ya kalle ka ya ce ma ɗan ƙalaƙato, wallahi tallahi ya san ƙarya yake yi, kai ba ɗan ƙalaƙato ba ne. Kawai yana faɗa ne don ya huce takaici, kuma takaicin ya ƙi hucuwa. Kai kuma in ka biye mai, in ka zama soko ko sususu, sai ka nuna ka ji haushi. Ai duk ɗan banzan da ya isa ya kalle ni ya ce mun ɗan ƙalaƙato, ga ni ga ka dai ka ce mun ɗan ƙalaƙato, sai ka ga yadda ɗan ƙalaƙato ya yi. Amma an kaje can kana hauragiyanka, ban damu da kai ba. Duk abin da ka ga dama wannan kafa ce ka rubuta, ni ma in na ga dama zan rubuta. Duk abin da kake ganin kana da masallaci ko majalisi zaka faɗa, ni ma ina da majalisi zan iya faɗa. Amma in ka isa ka fuskance ni, shine kake namiji. Sai ka ji mutum, ka ga mutum dattijo kamar da hankali a tare da shi, wai sai ya zo ya zauna, shi gani yake yi wai zai ba su Bukari da su Muslim kariya. To wani kariya? Wani kariya ya rage? Yanzu Allah subhanahu wataala a wata aya yake so ya wato ya bayyana muku wato irin sifofi na mutanen banzan da suke kallon ma'aikin Allah suke nuna cewa mahaukaci ne. Allah can cikin suratul Isra'i ne ina gane ce nahnu a'lamu bima yastami'una bihi.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Ka ji maganar Allah fa. Allah subhanahu wataala ya ce shine masanin abin da al'umman ma'aikin Allah suke faɗa a lokacin da suka kauce daga wajen shi. Su ma ba sa iya faɗa gaba da gaba. Shine zai kalle su ya ce afara'aytumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, ya ce wa'annan duka alloli ne mabambanta wanda kuka sanya musu suna, kuma ƙarya ne. Allah subhanahu wataala shine Allah. Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد.
Na'am.
الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kaga shi zai kalle su ya tabbatar masa da cewa Allah wahdahu ne la sharika lahu. Allahu samadu, Allah shine wanda ake nufa da dukkan bukatu. Allah subhanahu wataala shine lam yalid wa lam yulad, shine wanda bai haifa ba ko ba a haife shi ba. Arna ma masu cewa salisu sala, Allah subhanahu wataala suke wato suke siffanta cewa alloli uku ne, da masu cewa alloli biyu ne, da masu cewa gunki kaza kaza kaza. Allah subhanahu wataala ya ce takadu samawati tafattarna min
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Allah subhanahu wataala ya ce wannan kalman da suke riya cewa Allah biyu ne ko Allah uku ne, ya ce sama ta kusa ta rikito. To ga mun ko masallaci kake ciki kaga an ce masallaci silin ya fara tsagewa zai rikito, ya kake ganin? To Allah subhanahu wataala ya ce munin kalaman da suke faɗa, to sama gab take da ta rikito. Wannan ƙasar da muke kai muke takama a kanta, Allah subhanahu wataala ya ce ita ma gab take ta tsatsage. Duwatsuna da kake kallon su a kusa da kai a wannan area, Allah subhanahu wataala ya ce su ma gab suke da su rushe. Me dalili? Sai ce an da'aw lirrahmani walada, saboda ana danganta sarki mai rahama da cewa yana da ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi, Allah subhanahu wataala ya ce babu wani abin da kai ka sani a cikin sammai da wanda baka sani ba, da wanda suke cikin ƙasai, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa'annan dukansu za su zo ma Allah ne a matsayin bayi. To wanda yake da wannan, me kuma amfani da a wajen shi? To shi ma'aikin Allah zai fuskance su ya ce masu allolinsu duka ababen banza ne. Allah subhanahu wataala shine Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to kai idan ka gaya masu hakan, su idan sun koma gefe ga irin abubuwan da suke faɗa. Ai lokacin da suke faɗa abubuwan, ma'aikin Allah baya wajen. Me suke cewa a cikin raɗansu? Allah subhanahu wataala ya ce in yaqulu zalimuna, su wayannan azzaliman ba komai suke faɗa ba, in tattabi'una illa rajulan masura, sai dai su dinga gaya ma ƙanana ƙananan mutanen cewa kada ku sake ku bi wancan masihircin mutumin. Yanzu abin da nake so mu fahimta a nan wajen, kalimatu masihircin wancan mutumin a gaban shi suke faɗa? Kun yi shiru. A gaban shi suke zuwa su ce kai mahaukaci ne? Ba a gaban shi ba ne ko? Kaga su wannan kama akwai alamun kunya a tare da su, ba za su iya fuskantar ma'aikin Allah su ce mai baka da hankali ko kai mahaukaci ba ne, wa iyazu billahi, ba za su iya ba. Amma sai gashi kawai wani dan katuwa, wani kato dan katuwa kawai ya je ya ruwaito wai suhiran nabiyya, an yi ma ma'aikin Allah sihiri. Kuma haka za ga katon malami yana ganin shi malami ne, ya zo na cikin masallaci daga karanto wannan hadisin. Kai ga ka kato, ka zo kana faɗin labarin wani katon ɗan katuwa, wai an yi ma ma'aikin Allah sihiri. Har ya kai ma'aikin Allah yana ganin yayi wani abin da bai ma yi shi ba. Me wa kenan? Waye yake abin da bai san yayi ba? Mahaukaci. Ko ba haka ba ne? Mahaukaci ne zai ci abinci bai ma san ya ci ba, ya faɗi cikin kwata bai san ya faɗi ba. To haka fa wayannan karatan fa suka dinga mamakin Allah. Ku ku faɗa, mu mu kasa faɗa. Har za ku iya faɗin wannan kalan, mu mu kasa cewa ƙarya kuke yan ƴaƴan karata. To yanda kake ganin zaka fito ka faɗa, mu ko da yake daga cikin su ma Allah subhanahu wataala bai bar su haka ba, sai ya rusa kawunan su. Akwai shehun malamin su wanda sun yarda da cewa malami ne kuma malamin su ne, ya ce duk wanda ya raya cewa ma kullu man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kana masuran, ya ce faqad kafara. Duk wanda ya riya cewa ma ma'aikin Allah an mai sihiri kuma sihirin ta kama shi, ya ce kafiri ne. To kaga wani katon ya karanta wani katon, ko ba haka ba ne? Kaga dan kala kato ya karanta dan kala kato, dama dan katuwa ne ya ruwaito ko to dan katuwa ya ruwaito, sai wani katon ya zo ya karanta wani katon. To kaga iku iku kenan. To wannan kenan fa. Kaga zaka, wato zaka fahimci cewa shi ma'aikin Allah Annabi Muhammad din da muka yarda da cewa annabin Allah ne, to mu a wajen mu shine annabi, amma su a wajen su wani mutumi ne na daban wanda ba wannan ba, shi suka ɗauka a matsayin annabi. To wannan fa kenan. Malam, a lokacin yayi ko? To abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ko muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, iyayenmu da malumanmu.